أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصل اللهم وسلم وبارك على أفضل الخلق وسيد العالمين أجمعين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن أحبهم ووالاهم من الصحابة الكرام البررة الميامين، وعلينا معهم أجمعين يا رب العالمين يا الله. أما بعد، karatunmu na Muqaddimatul Azifa za mu tashi da izinin Allah ta'ala shafi 336. Lafazi mai cewa fa'iza kana ma fa'alahu amirul mu'minina bi jaddil marwaniyati zulman wa man huwa al-aula bi an yunsaba ilayhi hadha adh-dhulm. Karatunmu ya fara da tambaya. Karatunmu na yau, idan abin da amirul mu'minina wa maulahum ɗurran, abin da ya aikatan nan da kakan Marwaniya da a shagubance Ibn Taymiyyah ke jirwaye da wannan zaluncin, shi yake nufi da cewa Marwaniya suna ce mai azzalimi. Me ya musu? Shine wannan aiki da aka umarce shi yayi, shine kamo kakansu ya kawo shugaban halitta. To idan mun ɗauka wannan zalunci ne, kinan waye aula da a danganta masa wannan zalunci, wanda ya yi ko wanda ya sa aka yi? Ina ake cewa a me ba ta fushi da makashinta sai mara ta yi? Zomo bai fushi da makashi sai mara ta yi. To in magana ce ta gaskiya, ya kamata Ibn Taymiyyah ya faɗi kai tsaye waye azzalimin nan. Shi wannan sa shi akai, kuma bai musu a sa shi akai ba, ba haka kawai tashi ya kamo ba, shi akai tashi kamo. Ya kamata mu san haƙiƙar waye azzalimin nan. Faqad ra'aytum anna al-imam Ali radiyallahu anhu laysa illa ma'mura. Dukkan ku kun gani yadda na kawo riwayar ya tazo, sa shi akai, umartarsa akai, naffadha ma umira bihi, ya zartar da umarnin da aka bashi. Fa kana ala Ibn Taymiyyah an yuwaddiha, da aka ya zama dole kan Ibn Taymiyyah ya ƙara bayani. Limadha nasaba dhulma ila al-imam wahdahu? Me yasa nasabta zalunci ga Imam Ali shi kadai? Siyama wa qad sabaqa qawl Abdurrahman ibn Abi Bakr li Marwan ibn al-Hakam hina ja'ahu Abdurrahman wa huwa yakhutubu. Musamman abin da ya gabata na maganar da Abdurrahman ibn Abi Bakar, wannan na Aisha kenan, ya ga Marwan ibn al-Hakam lokacin da ja'ahu Abdurrahman wa huwa yakhutubu. Abdurrahman ya zo tadda Marwan yana khutba a masallacin Madina. Yace masa kazabta, ya ce masa ƙarya kake. Abdurrahman ya gaya wa Marwan, walakin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'ana abaka, sai dai ka san annabi ya tsine wa babanka. Ya faɗi wannan lokacin da aka turo Marwan, aka turo masa da sakula daga federal ta zartar da hilafa ta kama karya, shine naɗa mai da hilafar annabi tsarin jiran gado, shine wannan zartaswa ta naɗa Yazidu sharri wa shurur a matsayin mai jiran waliyul ahad, mai jiran gado. To sadda aka turo da wannan saƙo daga Asima, Dimashka kenan, shine Marwan a matsayinsa na gwamnan Madina ya karanta ta ofis a matsayin an zartar da abu ya zama doka. Yau mai jiran gadon hilafar annabi shine Yazid.
Har yake cewa ku yi biyayya ga Amirul Mu'minin, ya yi koyi da sunnar Abubakar da Umar. Ina ba ku hikayar yadda take. Abdurrahman ɗan Sayyidina Abubakar ya tashi, to daga nan zancen ya faru, ya kasa haƙuri da ya ji an faɗi sunan babansa, an nasabta masa wannan aika-aika, sai ya ga ba zai iya shiru ba. Sai ya tashi ya ce da Marwanu, ya ce wallahi ƙarya kake, wannan ba sunnar Abubakar ba ce, ba ta Umar ba. Abubakar bai naɗa ɗansa ba, yana nufin shi kansa. Umar bai naɗa ɗansa ba. Wannan sunnar Kisra da Kaisara ce, Majusu da Nasara. To shi ne Marwan ya mayar mai ya ce kai wa mutane shuru, kai da Alƙur'ani ya sauka a kanka, wallazi ƙala li abawaihi uffin lakuma. To shine shi kuma ke mayar mai yake ƙaryata shi, ya ce ƙarya kake, ba a kaina ta sauka ba. Inda akwai abin da ya sauka kan wani muni da kai shine la'antar annabi ga babanka. To Bukhari ya kawo kayar amma bai sharhinta ba, amma Ahmad dan Hanbali ya kawo ta ya sharhinta. Saboda haka wannan ƙarshen magana ce na ɗauko, muhallin shahidi ciki shine lakinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la'ana abaka da Abdurrahman ya gaya wa Marwan. Wasaha mislu zalika an ukhti Ummul mu'minin, an ukhti Ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Irin wannan shi ma ya zo daga uwar mu'minai cewa lakinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'ana aba Marwana wa Marwanu fi sulbihi. Da aka zo aka gaya mata ga abin da gwamnan Madina ya faɗa wa wanta, kuma ma ba ma ya faɗa mata ba ne, dan daga baya cewa yayi da masu fushi da fushin wani ku kama mun shi. Kan ku ga ca dan Sayyidina Abubakar ne, kama karyar a lokacin ta kai inda ta kai. Kamar Abdurrahman yana babban ɗan Sayyidina Abubakar, yana wan Nana Aisha, markazi irin na mahaifinsa da na ƙanwarsa, amma sai girkawa da gudu. Da sun kama shi a nan shi ma za a ta maula da kansa, kuma za a ba mai magana, tafiyar ta yi nisa. Domin haka manzo Allah ce sun mai kuna harjun wa marjun. Ya ce fitintunu kamar misalin duhun dare wanda ake cewa dare biyu, ba tauraro ba wata, duhu cikin duhu. Ya girka da gudu ya fada gidan kanwatasa, saboda alfarmar da matan ma'aiki suke da ita ba zai yi wasu waɗannan sojoji su shiga gidan ba. To shi ne ta kunshe kanta ta zo bakin zaure take zagin su sojojin waɗannan da aka turo su kama wannata, take gaya musu ku je ku gaya masa shi mahallin la'anar manzon Allah ne, ku gaya masa tun yana tsatso annabi ya tsine wa babansa a gabanmu, yana tsatsansa annabi ya ce tsinewar Allah ta tabbata kan babansa da abin da yake cikin tsatsansa. Wannan aya ku gaya masa bata sauka kan ɗan uwana ba. Ta ma Bukhari ya kawo ta sai daidai yadda zai iya. Wasa baka kaula Abi Ayyub al-Ansari li Marwana sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Har yau mun gabatar muku da maganar Abu Ayyub al-Ansari wanda shine fatoman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da marzaya shi ma daban-daban, yana cikin sabiqun al-awwalun. Fatuma shine fatuma na manzon Allah, mai masaukin baki shine fatuma a Hausa, mai masaukin baki. To Abu Ayyub al-Ansari ya faɗa ce la tabku ala dini za waliyahu ahluhu, ya gaya wa Abu Ayyuba, ya gaya wa Marwan. Sadda Marwan ya gan shi ya kishin gida a jikin shabbakin manzo Allah, ya zo ya ɗora kumcinsa a kan Kabarin ma'aikin Allah. Sai Marwan yake cewa wani irin aiki ne kuma haka wannan? Me yayi haka kake yi? Yake gawo wa Abu Ayyub al-Ansari. Sadda ya sauƙi manzan Allah a gidansa, akan benen gidansa, annabi yana bene, shi kuma da iyalinsa suna ƙasa. Har aka gama gina harami, a haka suke zaune shi da manzan Allah. Sai annabi ya ratso shi zai fita, sai ya ratsa shi zai shiga. Amma wai shi yake so ya gaya wa kuma wanda yake da makami irin wannan ya annabi yake, ya musulunci yake, sannan shi ko haifarsa ba a yi ba, sadda shi ya aje annabi a gidansa. To shi ne yake gaya mai, me haka kuma ka zo ka ɗora kuncinka a kan kushewar manzan Allah. To kun ji ina ta faɗa waɗanda ba su sani ba suka ƙi yadda su sani. Daga ina musibar su ta taso da ba su sani ba? Cewa annabi bai da wata albarka, a Sham aka yi tsaka wannan ƙwan sharrin, a Sham aka ƙyanƙyasarsa. Cewa tawassuli da annabi shirka ne, a Sham aka saka ƙwan wannan sharrin, a Sham aka yi ƙyanƙyasarsa. Dukka aikin Banu Umayya ne. Matsalar dai da malamai ba su san kansu ba shine matsalar. Sun fi shagala, maimakon shagala da bincike, sun fi shagala gun neman makamai da albarkan makaranta. Da za su rage wani lokaci su dinga gana da littattafai a sirri, da za su a rage wata rigimar da su da kansu za su dinga gyara kansu wasu al'amura.